Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a cikin tashar mu mai albarka, Himma TV. A yau za mu tattauna akan mahimmancin kyakkyawar ɗabi'a.
Himma TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da muna yin kyakkyawar ɗabi'a. Wai menene kyakkyawar ɗabi'a? Ita kyakkyawar ɗabi'a abu biyu ne kyakkyawar ɗabi'a. Shine ka zauna da mutum, yau in ka zauna da wane, wane ya ji washe gari in bai ganka ba, ba zai iya zama ba sai ya ganka. To in dai ya kasance mai wannan halin, shine kana da kyakkyawar ɗabi'a. Ita kyakkyawar ɗabi'a shine bazarul ma'ruf, bayyana kyakkyawan ayyuka ga mutane, da mai kafful aza alan nas, da kamewa daga cutar da mutane akan mutane, shine babban kyakkyawar ɗabi'a. Da kiran mutum kai mai nasiha, ba wai dole sai ka ba mutum kuɗi ba ko wani abu ba, shine kyakkyawar ɗabi'a. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa ku bayi, ku al'ummata, ba ku isa kun sa mutane sun so ku ba ta dalilin kuɗi ko kyau da kake da shi, ka sa wai wani ya so ka. Duk kyanka wani ba ka isa ya so ka ba, haka duk kuɗinka. Sai ya ce amma waɗanda za su iya mallake mutane a cikinku, sai ya ce masu kyakkyawar ɗabi'a, in ji manzon Allah. Ya ce masu me? Kyakkyawar ɗabi'a. Menene hujjar? Shine me in ka duba kyakkyawar ɗabi'a ita take sawa ya zo. Saboda in ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ta inda ya mallaki al'umma duk duniya da me a musulunci, ba ta ko'ina ba ce, ta hanya ƙwaya ɗaya ce tal, shine kyakkyawar ɗabi'a. Wata rana malaman tarihi suka ce wata tsohuwa ta zo wucewa da kayanta a ka, manzon Allah ya je a guje ya karɓar mata ya ɗora yana tafiya. Da ta karɓa sai ta ce, na gode ya ɗana, zan ma wani wasilci. Da akwai wani yaro ana kiran shi da Muhammadu. To in fa ya zo ya ce ma ka bi shi, na ji ana cewa mutumin nan ba na kirki ba ne, kar ka bi shi. Sai ya ce ai ni ne Muhammadu, kuma kira nake zuwa Allah. A nan sai ta ɗaga hannu sai ta ce ta musulunta. Wannan shine kyakkyawar ɗabi'a. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, ya zara takobi zai, annabi ya tashi, sai yake cewa manzon Allah, man yamna'uka minni, wai wane ne zai iya hana ka a gare ni yanzu na kasa kashe ka? Manzon Allah yana zaune a nan, sai annabi ya shiru, annabi sai ya ce Allah. Da annabi ya ce Allah, ya ƙara cewa Allah, kawai sai wannan takobin ta kubce a hannun mutumin nan, sai ta zo hannun manzon Allah. Sai annabi ya ce kai kuma wane ne zai? Ya ce ka faɗi aikin alkhairi, ma'ana kai la ilaha illallah. Sai ya ce ba zai ba. Ya ce shi dai bai, sai ya ce amma na ma alƙawarin ba zan taɓa yaƙar ka ba, kuma ba zan shiga cikin masu wannan ba. Sai annabi ya ce to je ka. Da ya koma cikin al'ummarsa, duk da bai musulunta ba, an samu wani alkhairi babba da aka samu. Sai yake cewa al'ummarsa, na dawo daga wajen wanda ya fi kowa khairi a cikin al'umma. Wannan shine kyakkyawar ɗabi'a, ka zauna da mutane. Allah ya sa mu dace. Iyaka abin da zan faɗa akan kyakkyawar ɗabi'a abu ne mai faɗi, hadisai sun fi sama da 100, amma dai mun faɗi ɗan kaɗan. A faɗa daidai, Allah ka sa Allah ka yafe mana akan kurakuran da muka yi a cikin wannan maganganun namu. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ka ba mu lada. Ita kuma wannan tashar tamu mai girma mai albarka ta Himma TV, Allah ya ɗaukaka tashar Himma TV. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da addinin musuluncin mu, kar ya zamana a gare mu yana mai rawa. Allah ya sa mu cika da imani, ƙarshen kalmar mu ta kasance la ilaha illallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.